بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora a inda muka tsaya jiya, Suratul Mu'minuna. Za mu tashi aya ta 75, walau rahimnahum ko na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
To har yau dai ana magana ne akan su mutanen Makka da aka saukar da wannan Alkur'ani gare su khasatan, da ma sauran al'ummar duniya baki ɗaya amatan. Wato ana faɗin halayen mutanen Makka a wannan lokacin da halayen mutane da suke samun kansu a ciki lokaci bayan lokaci. Allah ta'ala maɗaukin sarki ya jarrabi mutanen Makka da fari bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya hijira zuwa Madina. To sai saboda cutarwar da suke masa, ya yi musu addu'a cewa Allah ya jarrabe su da shekaru irin na Annabi Yusuf alaihi salam, su ne wato shekarun fari. Wannan ya sa su cikin tsanani ƙwarin gaske. Ba da hijiratin Nabi sallallahu alaihi wa alihi min Makka ila Madina firaran min al-jawri wal adha. Bayan ya bar Makka ya koma Madina saboda gudun cutarwa. Akhadha subhanahu ahla Makkah bil qahat wal mahali. Allah ta'ala ya kama mutanen Makka da fari. Qahat fari, fari kenan, irin wannan dai da aka saba, ruwa ya ɗauke ko ya ƙi zuwa. Mahal shine kwata-kwata ma ba ruwa, kama a ce ba ma yi ruwan ba samsam. Qahat kuma ana cikin ya ɗauke. Almahali wal qahat wal ju'i wa shidda, ga yunwa ga kuma tsanani. Hatta akalu damal qurat, har suka ci, wato qurat shine kaska. Yara sun san kaska? Yara ba san kaska ba. Yawwa. Qurat, ku tambayi dattawa. Kaska wani ɗan ƙwaro ne mai shan jini, yakan makale jikin dabba, wani ja haka, duk fata ne jikinsa. Allah mai hikima, ba gashi jikinsa, duk fata ne. To ɗan bakin nan in ya makale zai tsoci cikin baki ɗaya kamar wata 'yar tukunya da ta jini kawai, cike yake da jini. Sai yana tsotsan dabba, na takura sosai, hasatan irin kamar ƙananan dabbobi da kuma jaki musamman da duk sauran dabbobi. To shine dabba. To wurin ƙoƙarin ya za su yi su rayu, sai suna cin gashi, sai su yanko gashi. To wurin yankan gashin sai su yanka har da ita wannan kaska da ta liƙe jikin gashi ko wannan ba su sani ba, sai su watsa tukunya kawai a dafe. Ma'a wabar ba'ir, tare da gashin raƙumi, tare da gashin raƙumi. Wa ma'ana aya anna Allah subhanahu law rahima ahla Makka wa kashafa anhum ma bihim min ba'sa. Ma'anan ayan shine da Allah zai yaye masu wa'annan mutanen Makka halin da suke ciki wa dara da cutuwa ɗin nan, latamadau fil ghayyi wa dalal. Kaga wannan halin mutum ne ashe. Amma a wannan lokacin su mutanen Makka, su Allah ya fito da halin su aka gani, na cewa Allah ta'ala ya san da zai yaye musu, to da sun koma cikin halin da suke ciki na ƙaryatawa da ƙiyayya ga addini da kuma saddu an sabilillahi. Haka Allah ta'ala ya ba da labari ba kawai akan mutanen Makka ba, har a dukkan mutane. Shi da cewa ko da ranar gobe alkiyama aka hukunta wasu aka kai su wuta suka shiga, to da za a fito da su daga cikin wutan nan, La'adu limanuhu anhu, sai sun sake maimaita abin da suka yi kai su wuta. Kaga wannan halin mutum ne, halin mutum ne umuman, khususan mutanen Makka wanda aka sauka da Alkur'ani a kansu, amma umuman halin mutum ne. Allah shi ya halicci mutum, saboda haka Allah shi ya kamata ya ce ga yadda mutum zai rayu, don shi kan shi mutum bai san kansa ba. Allah shi ya halicce shi, ya san shi. Saka ya kamata in Allah ya ce maka ka tsaya nan, ka tsaya nan dan maslaha ka ne. In ya ce kar kai kaza, to kar ka yi, maslaha ka ne. In ya ce ka yi kaza, ka daure ka yi saboda maslahan ka ne. An lura ai. To sai Allah ta'ala ke cewa walau rahimnahum, da za mu tausaya musu, wa kashafna ma bihim min durr, mu yayi musu wannan cutarwa ko wannan lalura ta same su, lalajju fi tughyanihim, har da rantsuwa, don lamun farko lamun rantsuwa ne, wallahi za su zurfafa, za su wuce ma da fi tughyanihim, a cikin wato ainihin shishiginsu, ya mahuna a makamce, wato za su sannan ma za su yi a makamce. Kaga wannan halin mutanen Makka ne, amma gaskiya halin mutum ne, halin mutane ne. Muƙaddara yanzu a wannan zamanin namu, a wannan lokacin da muke, sai wannan ƙasar da muke zaune, sai komi yayi daidai. Al misali yanzu sai gwamnati ta ji tausayin mutane, sai ta ce yanzu duk kowa ya je ya kai sunansa wurin mai unguwarsu, a ɗauki rijistar sunansa da 'ya'yansa, adadin 'ya'yansa, a yanka masa albashi adadin 'ya'yansa. Yana da 'ya'ya 10, za a bashi kaza, 'ya'ya 5 kaza, 'ya'ya 10 kaza, a kai ma gwamnati. Kuma duk kowa ya ji alat, kowa ya ji alat cikin satin nan, kowa ya ji alat, mai 500,000, mai 250,000, mai 500,000, mai miliyan 1, kowa duk a ji alat. Kuna jin sai a dawo ana bin sati na gaba, sai a bi dokokin Allah, sai a ce duk a taro a bi dokokin Allah. Sai duk mutanen unguwa su haɗa ce to tun da Allah ya yaye mana yanzu muka samu wannan saukin, to daga yau ko dokokin Allah za a yi. Kuna tsammanin haka ne? Kuna tsammanin duk cin hanci za a bari a ma'aikatu? Kuna tsammanin duk masu tara mutane a titi suna karɓan kuɗi, irin Road safety ne, 'yan sanda, duk za su bari? Ma'aikata a lunka musu, masu aiki wanda ke da albashi, duk wanda ke da albashi a lunka masa sau uku. Shi kuma duk wanda baya da albashi a yi masa albashi. Kuna tsammanin sai mutane su daina komai, sai ya zama shikenan an rufe gidajen caca, gidajen giya, nan wurin wannan sunuka, komi an rufe kawai yanzu, sai ce to tunda Allah ya saurare mu yayi bana, gaskiya ya kamata mu koma wurin Allah. Kuna tsammanin abin da zai faru kenan? Sannan za a je a ɗebo kayan kiɗe-kiɗe da satellite da kayan kallo da sauransu. In matashi ne aka bashi, sannan zai je sau kayan bal, kayan ƙwallo, ko ba lura ba, da kayan kaɗe-kaɗe da kayan more rayuwa. Sannan wani zai buɗe sabon gidan rawa ko gidan caca, sannan zai abubuwa da yawa na saɓon Allah, sannan za a yi su. Ashe kaga halin mutane ne, halin mutum ne. In ya wadata to sai ya ɗugu ne, in ya wadata sai ya wuce gona da iri. Maimakon ya yi tawali'u ya ga cewa to wannan abun ko gwaji ne ko jarabawa ce Allah ke masa, ta yi wa zama jarabawa ce, yana cikin halin kakanika kawai sai kuma aka yaye masa, sai ya ji tsoron Allah, sai ce to wannan ko dai gwaji ne, bari in taka a hankali. A'a, zai taka abin nan totur ɗinsa. An lura ai. To shine abin da yake gaya mana anan, walam yantafi'u bil bala'i wa durusihi, ba sa ɗaukan darasi daga bala'in da ya same su, ba sa ɗaukan darasi. Komi ya daidai, sai alkali ya bar zalunci daga yau ba ya ƙara, saboda komi sun ga aya Allah nan take, Allah ya karɓa, komi ya yi daidai. Amma daina kidnapping, an daina bandit, an daina kaza, an daina kaza, cikin sati guda komai ya koma normal. Kuna je sai mutane su koma masallatai, su cika masallatai, su ta jam'i, matasa su a ta zuwa jam'i, ga albashi cikin aljihu, ga gari lafiya, komai sai daidai. Ashe halin mutum ne wannan. Saboda mutum yana buƙatar tarbiyya, yana buƙatar wanda zai kama hannunsa. Imam Ali alayhi salam ya ce wannan, ya ce wanda bai samu wanda zai kama hannunsa ba ya shiryar da shi a tafarki, ya gama halaka, ya gama halaka. Halaka man lam yajid hakiman yurshidu.
Saboda haka Alƙur'ani littafi ne na tarbiyya. Amma idan mutum yana da tarbiyya, ya samu tarbiyya, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sai zama na wannan ƙilla ƙalila yan tsirarin da suke gaban sannan, to su yake kula da su, yana ba su tarbiyya, yana ba su, sai ga sun canza da sun zama daban da mutane. Kuma lokacin da addinin ya tabbata sai zama su ne jakadu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, jakadu na gari. Wani aka aika shi Bahrain, wani aka aika shi Hadramaut, wani aka aika shi Dawmata Jandal, wani aka aika shi Oman, wani haka aka aika su ko ina, kuma suka yi wakilci. Mutum ɗaya yana wakilcin mutane dubun dubata saboda tarbiyya da ya samu. Nan da nan kuma mutane suka canza. Saboda haka Alƙur'ani littafin tarbiyya ne da yake tarbiyyan mutane domin su tarbiyyanci wasu. Walaqad akhadnahum bil azabi.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
Walaqad akhadnahum bil azabi, mun kama su da azaba, shine wannan fari din da aka same su da shi. Aka ba su fari har ma lokacin aka sauka da suratul Dukhan, saboda mutum ya daga kansa sama sai ya dinga ganin kamar hayaki saboda yunwa. Tsakanin sama da ƙasa ya kamar hayaki na tashi saboda tsananin yunwa. Suna cin abin da suke ce ma ilhiz. Ilhiz shine fata da aka mutum zai je tsuguna yana bawali sai ya ji karan wani abu kamar takarda, sai ya ɗauko, sai ya ga ashe fata ce, sai ya wanke, ya gyara, ya dafa, ya ci. Sahabbai sun irin wannan rayuwar saboda matsi, amma sun samu tarbiyya. Wala kad akhadnahum bil azabi famastakanu li rabbihim, basu surmiya ma Allah ba, su rusuna ma Allah ba, wama yatadarra'un, basu kaskantar da kansu ga Allah ta'ala ba. Ashe akwai hikima wurin bala'i. Bala'i akwai hikima a cikinsa. Wato bala'i shine sabanin abin da rai take so, kamar rahama abin da rai take so, bala'i abin da rai take ki. To Allah ta'ala yakan jarrabi al'umma da bala'i domin su koma zuwa ga Allah. Ya ce to gashi yanzu mu mun jarraba su da bala'o'i, amma zuciyar bata karyo ba. Kun ga wannan shi ma halin mutane ne, amma sai aka gwada shi da halin mutanen Makka. To na yanzu kuma fa nafsu shay, nafsu shay. Wani irin bala'i ne ke ba a ciki? Wa ke cewa a koma wurin Allah? Da mun tafi ta'aziyya, Malam Usman dan tare muka je. Mun tafi wurin ta'aziyya, wani gefen mu haka ne ce kaga malam halin da ake ci kuma an ki a koma ga Allah. Nace mace to ta ina za a bi a koma wurin Allah? Gabas ko yamma ko kudu ko arewa? Ta sama za a hudo mashi ko ta ƙasa? To eh mana da gaske ne a koma wurin Allah, amma ta ina? Ina za mu gabas za mu iske shi? Yamma, kudu, arewa, mu tashi sama, mu nutsa ƙasa, ta ina za mu iske Allah mu koma wajen shi? Allah ya gwada yadda ake koma wajensa, mutane ba su so. Shi ke ya magana kenan. Na ce mashi Allah ya saukar da Alƙur'ani, ya aiko annabi, ya ce kuma ga yadda za a yi. Mutane ba su buƙata, saboda su bukaci koma wurin Allah ba, sai kowa ya ta inda yake so. Ga Alƙur'ani, ga shari'a, ga ta, ga manzo ya yi bayani ga yadda za a yi, mutane ba su buƙata. Ko shi ne ai, saboda ai ba haka nan dan su malamai abin da suke ce ma mutane kullum, abin da malamai ke ce ma mutane, mu koma wurin Allah, sai mu ta istighfari, sai mu ta addu'a, sai mu kowa abin da yake yi ya sani wanda ba daidai ba ya bari. Ka taba ganin likita ya kare kuma ya ɗora kansa? Idan likita ya kare ba zai ɗora shi? Mai ɗori. Idan wannan teburin ya karye, ka taba ganin nan da kwana 2 ya gyaru? Wa zai gyara shi? Kafinta. To akwai waɗanda idan mutane sun karye da ruhi, ruhinsu ya karye, akwai mai gyarawa. Waliyul murshid, walan tajid lahu waliyan murshida. Alwaliyul murshid wanda zai shiga gaba, shi Allah ya bashi. Turan gini turan zane. Duniyan nan bai ɗauke ta bakin komai ba, ba ita ce gabansa ba. Allah ya kimsa masa, ya bashi ilimi, ya bashi sanin abin da ya kamata, sannan kuma zai iya kama hannun mutane, duk wahala kuma zai iya shanyewa, sannan kuma ya san ina za a mi ake so a cimmawa. Wannan shine waliyul murshid. Farawa daga annabawa da ma'asumai, auliya, abin nan, ausiya'u da mujaddadai wanda Allah ke baiwa ta musamman.
Su kama hannayen mutane bayan addini ya rududdige, mutane sun manta, su dawo da mutane zuwa ga Allah. To mutane ba su so, ya za ka yi da su? Haka ake koma wurin Allah. Allah ta'ala ke cewa huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati, sai ce wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Shine wanda ya aiko manzansa da shiriya, ya aiko da shi da abin nan idan ya koyar da mutane. Wa yuzakkihim, me taskiya? Farkon taskiya shine a tsaftace wannan zuciya, a tsaftace ruhi da zuciya. Mutum yana da son duniya, shi wannan waliyul murshid din da Allah ya tayar, shi ya cire masa wannan, baya cikin zuciyarsa, shi ba ita ce gabansa ba. A nan yanzu muna da kyakkyawan misalsalai guda biyu. Muna da Shehu Usman Dan Fodio ta gamar lafiya mati da ya gabata, wanda ya watsar da duniya bayan bayansa Allah ta'ala ya kimtsa al'umma da shi. Yanzu kuma muna da Sayyid Ibrahim Zakzaky hafizahullah.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wannan ko an so ko an ki haka yake. Ya kamata mu zama masu adalci. Ko kana da matsala, muƙaddar wani yana da matsala da malam, personal matsala da malam, amma abin da malam ke cewa shine daidai kuma shine gaskiya kuma shine mafita. Ɗauki matsalar ka aje ta gefe. Kana da matsala da malam, to aje ta gefe in kana da ita. To amma kalli me yake cewa, me yake cewa, wannan abin da yake cewa shine mafita. Amma mutane ba su. Mutane ba yana nufin in kana da matsala sai ka tattara har abin da yake karantarwa ka ce duk ba daidai ba ne. Ka san abin da malamai suke yanzu, faman da muke kenan yanzu. Suna da wata matsala ta musamman sai su ɗauka duk har saƙon ma ba su. Wannan kuma rashin adalci ne. Adalci shine cewa kai mu mutum adalci. Kana da matsala da shi wuri kaza, eh, to amma abin da yake faɗa fa shi ma matsala ne wannan? Nasa ne shi ya kawo? Zancen Allah ne yake faɗa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine shi ma matsala ne? Shine faman da muke da shi yanzu. To wannan kenan. Allah ta'ala ke cewa famastakanu li rabbihim, ba su rusuna wa Allah ba. Ga bala'o'i ga sanan bila adadin, amma ba mai cewa a koma wurin Allah. Ya ce maka a koma wurin Allah, zai ce maka ne a yi ta addu'a. Na'am, addu'a ibada ce. In ma mutum baya addu'a, Allah baya kula da shi. Yawwa, addu'a ibada ce, amma ga hanyar da ya tsara a koma wurin Allah. Akwai wani mutum da Allah ya samar, ya yi masa guzuri, ya yi masa tanadi da abin da kai baka da shi. Kana da hankali, yana da limit, yana da iyaka, amma shi an bashi sama da naka. Kana da tunani, an bashi sama da naka. Kana da juriya, an bashi sama da naka. Kana da ganewa, an bashi sama da naka. Ka san daidai, an bashi sama da naka. To sai mutum ya ce shi ba zai rusuna ba. Haka suka yi ma annabawa, haka suka yi ma shi Usman dan Fodi, haka suka yi ma Imamu kuma rahmatullahi ta'ala. Haka duk wannan bayan Allah da haka suka yi. Haka kuma yanzu ake abin da ke faruwa kenan a nan ƙasa. Idan Allah ya ɗaga wani, to sai kai ka rusuna, sai ka samu naka rabon a wajen. In ba haka ba sai kai batan bakatanta, ba za ka hana ɗaukakansa ba, kuma kai hasarar naka matsayin kai. Ko ba lura ba? Yawwa. Fa mastakanu li rabbihim wa ma tadarra'u, ba su kaskantar da kai ba. Kamar ana magana da mutanen wannan zamanin namu, kamar ana magana da mutanen da muke rayuwa tare da su. Duk wani bala'i kawai sun shirya ya zo, sati guda sun saba da shi, an shanye, wani ya zo. Ya mutanen ƙasar nan kenan. Duk bala'i sun shirya. In dai suna nan, in dai sun ji suna numfashi, to yayi. Bala'i ko wani iri ya zo, corona ce ta zo, cashless ce ta zo, dala ta yi tsada ta zo, wane ne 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 ta zo, fari ne ya zo, komi ne ne ya zo, bala'i ya zo kawai. Sun shirya. Sati guda sun saba da shi, sai wani kuma. Ne mutanen Najeriya kenan. Mutanen ƙasar nan kenan. To Allah ya gwada yadda ake komawa wajensa. Ya yanke uzuri. Shi yasan ya bai kamata mutum ya ɗauko waɗannan matsalolin ba zai ɗora ma Allah ba ruwan Allah. Allah ya gama komai. Ya gama komai. Allah ya mana ruwan sama Wannan kakan da ta wuce ko bai ruwan sama ba, an yi hatsi da dukkan abinciccika da kayan marmari da kayan amfani, barkono, citta, wane ne, kanumfari, kauɗan tattasai, kauɗan wane, duk akwai ko babu? Na bara na nan ko sun ƙare? Na bara na nan, na bana kuma sun zo. Allah ya gama mana komai. Sannan kuma ruwan ba kawai mun yi shuka mun yi girbi ba, a'a, ya ma aje mana ƙarƙashin ƙasa muna amfana da shi. Ruwan bara yana nan ƙarƙashin ƙasa, kuma yanzu muna jiran na bana. Na bara wacce ma yana nan ƙarƙashin ƙasa, kuma muna jiran na bana. Ya tsare mana dama-damai, ga sunan ba su tsotse ba, ba su kafe ba, wanda za a iya noman rani da sauransu. In ka je kasuwa za ka iske abinci kamar shigifan nan tari, mai abincin yana kukan ba kasuwa, ciniki ya tsaya. Haka ne? Da me ake sayan abinci? Wa ke buga kuɗi? Suna ina? To kuma shi duk laifin Allah ne? Allah ya yi nasa, gwamnati ta hana nata, to laifin waye? Ya kamata ku gane wannan jama'a, ku daina ɗora ma Allah laifi. In ka lalaba ka ji babu, sai ka ce Allah ya tsine ma gwamnati. In ka lalaba aljihunka ka ji babu, sai ka ce Allah ya tsine ma gwamnati. Kuma inda za ka gane wannan abin da muke faɗa ɗin, ita gwamnatin ta rasa abin da za ta kashe ita, bukukuwansu sun bari, kayan da suke sa sun daina sa, abincin da suke ci fa, hidimominsu ba, motocin da suke hawa sun canza. To su ba mutane ba ne? Ba ƙarƙashin hukuncin Allah suke ba? Me yasa shi Allah bai hukunta su ba, sai mu ke hukuntawa? Mu ne muke da laifi, su ba su da laifi? Mu muke da laifi, Allah ke hukunta mu. Ya kamata mutane su riƙa gane, mu riƙa mu kan mu adalci. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun. Duk abin da ka fito da shi daga bakinka, mala'iku suna rubutawa. Ka dora ma Allah laifi, mala'ika ya rubuta. Aje gobe kiyama a tambaye ka laifin Allah ne, ya zaka ce? Ka je gaban Allah a fito wannan lafazin da kai na ka dora ma Allah, a kawo gaban Allah a ce laifin Allah ne, me zaka ce? Ya kamata baki ya san me zai faɗa. Na'am, Allah ta'ala ba mu ce baya da hannu cikin al'amarin da ke gudana ba, amma ai akwai shi Allah ta'ala ɗin inda ya faɗa ya ba kanshi, ba za mu ce ya kare kansa ba, amma dai ya ba da uzuri yadda mutane za su gane. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Abinda duk ko ganin musiba ku ka ja muku, hannunku ne ta kai. To kuma to ka ce Allah ne kuma. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allakum yarji'un. Barna a teku, barna a tudu. Saboda haka sai Allah ya ɗauki mataki ya ɗanɗana ma mutane musiban wannan barna, ko da ko sa koma wa Allah ɗin. Sai kuma sai ba su koma ba, kuma sai suka ce laifin Allah ne. Akwai adalci a cikin wannan? Ba adalci a ciki. To abin mamaki, har malamai abin da suke cewa kenan. Malamai suna nan cikin rediyo suna ta faɗa, kowa ya haƙuri ya daure. Gidan annabi ma akan yi wata 3 ba a hura wuta sau ɗaya ba, amma shi gidan malam ana hudawa sau 3 a rana. Shi gidan shi sau 3 a rana ana hura wuta. Gidan annabi sai an ga wata ɗaya, biyu, uku sannan a ɗora girki sau ɗaya. Saboda haka kowa ya haƙuri, haka annabi. Kuma wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin, dama Allah ya ce zai jarabe ku bi naqsin min al-amwal wal anfus wa thamarati wa Bashir sabirin. Saboda haka haƙuri ake buƙata, ba haƙuri ake buƙata ba malam. Ina haƙƙin mu? Ba haƙuri ake buƙata ba, ina haƙƙin mu? Haƙƙi nawa gwamnati ya yafe maka? Asibiti ka je ta yafe maka kuɗin asibiti? Kai ba ɗan ƙasa ba ne? Da takardunka suka ƙare kan babur sun yafe maka? Mota ka da takardu suka ƙare an yafe maka? Da ka je gidan mai ba cikon kuɗin lita an yafe maka? To me yasa mu zai zama mu za mu yafe mata? Ya kamata mu yafe mata ne? Ina haƙƙin mu? Kuma ko kawo aka yi aka baka yanzu aka rarraba mana nan duk muka aka rarraba mana komai da komai, sai mu ce ina sauran? Mun san ba su kenan ba. In aka yi hanya zuwa garinku kilomita 28 aka yi muku hanya zuwa garinku, To wannan kuɗin bajet ɗin bara ne, ina na bana? Ko? An ka saba lantarki, to na bana ne, ina na bara? Ko bara ba mu da haƙi? Haka mutane su riƙa tunani, ku ɗau a san me za a ɗora ma Allah. Yau da ruwan sama akai sai aka yi ambaliya, wal iyadu billahi, duk sai garma gari ya ma rusa gidaje. Ko shi ma sai a yi tambaya, sai a ce ya aka yi ruwan nan ya rusa gidaje? Sai a ce ai kwalbatoci ne suka ciki, ko kuma nan garin ba kwalbati. Alhakin waye kwalbati? To in ba ba sai ruwa ya rusa, waye rusa mutane gidaje? To shine magana, ku riƙa tunani don Allah.
صلوات على محمد وآل محمد.
A riƙa tunani.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Mutum ya tuko motansa da gudu ya cikin aminci, ya sa sabbin tayoyi da su komai lafiya, kawai sai kwaram ya ji ya faɗa rami, tayar ya kare, taya ta yi nan ko bulb joint ya balle. Laifin a shi ma Allah ya kawo? Laifin waye? Wanda ke da alhakin gyara hanya bai gyara ba, laifinsa ne. Haka yake a rubuce cikin fikihu. Dan mutum ya zo nan ƙofa gida ya ci ayaba ya yada, sai wani taka ya darje, shi zai gyara mutumin, sai in ya kare shi zai gyara shi. In mutum ya haƙa rumfa ya haka, wani na zuwa gita sai itace ya faɗo kwan bisa bayansa ya samu rauni, shi zai biya. Su ƙone abu an kasa an ba kowa mas'uliyansa, ko ba lura ba. To ala ayi hali, da fatan insha Allah za mu la'akari da wannan, don mutane gaskiya suna zalunta kawo kansu. Ba za mu ce suna zalunta Allah ba, komai za su ce Allah ne, wai Allah ne. Ai akwai sabab ko? Yawwa, akwai illa, akwai ma'alul, akwai sabab, akwai musabbab. Wane ne dalili? To shi za a kama da laifi, kowa ya dalili ɗin. Wala kad akhadnahum bil azabi famastakanu li rabbihim wama tadarru. Mun kama su da azaba, mun ɗanɗana musu azaba, amma maimakon su rusuna ma Allah, su bi wannan manzon da aka aiko musu, su ce kai, abin da kake faɗan nan mun ga alaman tabbacinsa, saboda haka mun tuba, samu hanya. A'a, famastakanu wama tadarru, ba su kaskantar da kai ba. Hatta idza fatahana.
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد، بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Hatta idza fatahna alaihim baban za azabin, haka za su yi ta zama cikin wannan yanayin, ba su gane komai. Ga manzo na kira, ga alkur'ani na sabka kullum, aya wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, ba za su ankara ba sai mun buɗe masu baban za azabin shadid, ko fa azaba mai tsanani, mutuwa kenan, ko kuma alkiyama. Sai mutum ya kai ga barzahu, an haƙa ƙasa an binne shi, to sannan zai ga cewa ashe ma abin da ya zo yi nan rayuwarsa ma ba shi ya kamata ya ba tun farko, saboda yana shiga kabari za a ce marrabuka, shi kuma bai san shi ba, ba kuma hanyar shi ba. Wa ma dinuka, bai san addinin ba, bai koya ba, bai sani ba. Wa man nabiyuka, yayi fada da annabi, yayi fada da saƙon Allah, ko ba lura ba. To mutum ya shiga kabari, to sannan za a fara addini, zai fara aiki. Ai ba ma sai mutum ya shiga kabari ba, mutum na cikawa za ce ina mai wanka. Kaga ai wannan addini ne ko? Yauwa, wanka addini ne. Ina mai likafani? Likafani addini ne. Ina masu ɗauka a fitar waje sai sallah? Sallah addini ce. Ina kabari? Kabari addini ne. Sai a sa a rufe, sai kowa ya tashi ya bar shi, shikenan. To daga nan fa zai gane cewa me ya zo ma yi tun duniya tukun. Annasu niyamun fa idza matun tabahu, haka amirul mu'minin alayhi salam ya faɗa. Mutane duk barci suke sai sun mutu su falka, sai sun mutu sannan sai su falka, sai su ga a'a, mene me zaman mene duniya ne ko duniya lana? To ya ake duk wani shekarun ma na bata so me nai? A ka sha daɗi, ka ci ka sha, ka inganta rayuwarka, komai yayi daidai.
Yanzu kuma ka tara matsutsa abinci ta canye. Shike ka tara matsutsa abinci. Yana nufin yanzu idan da mutane za su bi Allah, duk wannan daɗin da suke ji ba za su ji ba. Ai sannan ma za su ji daɗi. Sannan ma za su ji daɗi. Walau anna ahlul qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da mutanen ƙasa ko gari ko alƙarya za su yarda da abin da muka faɗa, su ji tsoron Allah su bi, za mu buɗe masu arzikin sama da ƙasa. Abin da ba su zato ko ba sani ba na arziki zai buɗe. Za mu buɗe masu arzikin sama da arzikin ƙasa. Barakatin minas sama'i wal ard. Walakin kazzabu, sai dai mene ayyukansu sun nuna ba su yadda ba, da aikace sun ƙaryata. Fa akhadnahum bima kanu yaksibun, mun kama su da abin da suke aikatawa. Ba za su ankara ba, suna nan suna jan jiki, suna inkari, suna jayayya da manzo da masu isar da saƙonnin manzanni, suna nan suna ja'in ja, kawai sai su gansu bakin ƙofar azaba, kawai sai su ji su barzahu. Barzahun nan kuma yaushe za a tashi? Allahu a'lam. Barzahun nan ana iya shekarar miliyan 1 nan gaba kamun a hura ƙaho a tashi. Ana iya miliyan 2, ana iya miliyan 3, ana iya 10, amma tabba za a tashi. Amma yana iya zama dubbanin shekaru ne. To kuma yadda mutum ya samu kansa, barin ba mu ɗan misali da Allah dangane da abin da ya shafi yanayin barzahun nan, yadda mutum zai dukkan muna da tarihin wannan. Wane ne ya taɓa yin mafarki a cikin mafarkinsa amma ƙure shi yana ta shan wahala ko yana gudu fau fau, wani abu na biye da shi cikin tsoro, ko kuma ya gan shi cikin ruwa ya kama shi ga wuya, ko ya ga wani abun tsoro ya biyo shi, yana nan yana ta fama, yana ta fama, kawai sai ya ji ya farka, sai ya dafa ƙirji, Allah na gode maka, ashe da gaske ba ne. Akwai wanda ya taba ganin wannan? To kamar haka barzahu take. Abinda mutum ya samu in aka shiga in wannan yanayin ne, to shikenan ba daga nan har duniya, har miliyoyin shekarun da za a tashi. Shine ma'anan barzahu, rayuwar barzahun kenan. In kuma akwai wanda shi kuma ya taba zuwa Makka, kawai ya gan shi Makka ana ta dawafi, yana ta jin daɗi, ga shi nan hotel, ga jirgi ya hau, ga mota, ga kaza, ko ma ga ko ma yana an mashi aure ma, yana ana ta bikin aure, ga shi nan ga amarya, ga akwai wanda ya taba yi? Ga amarya, ga man shanu, ga kaza, ga kaza, komai lafiya. In ya farka ta ashe ba ba ko yana ta kilga kuɗi, yana ta kilga kuɗi, yayin matashi kai da su ba da. Akwai wanda ya taba yi? Da yawa? To haka daɗin aljanna yake. In mutum ya samu barzahu mai daɗi, to yadda ka ga wannan, ka san wannan in ya halka zai ci jatsa, to haka yake. To wannan shine ma'anan barzahu. In kai an ce barzahu shine wannan ruhin naka da ke zuwa mafarki yake ganin wani abu, shine kuma dai wannan barzahun dai shine wannan abun shine. Saboda ka in mutum ya
Muhammad ali Muhammad. Salli ala Muhammad.
In mutum ya sa'a a barzahu ya samu daɗi, to abin da ke gaba ya fi, daga nan kuma gaba akai. In ya samu akasi, wal iyazu billahi, abin da ke gaba ya fi matsatsi. Shine ma'anan barzahu. To shine abin da Allah ta'ala ke cewa wa'annan mutanen suna nan suna ta tasawifi, suna cewa manzon nan da gaske ne wannan abin, ko haba kai rabe da shi, ana ta abin da kawai sai mutum ya tsinci kansa barzahu. Shikenan kuma yanzu maganar da muke suna can, yanzu ana shekara 1400 da wani abu da saukan alkur'anin nan da wa'annan mutanen suka inkari, aka kakkama su, wasu a Badar, wasu kuma suka mutu akan gadansu. Yanzu na nan a barzahu. Fir'auna ma Allah ta'ala ya ce abin nan, wa yu'raduna 'alaiha guduwan wa ashiya, annaru yu'raduna 'alaiha guduwan wa ashiya, ana faretin su ga wuta guduwan wa ashiya. Kai kila ka je ka ga ƙasa ga tanan tarin ƙasa, mutum na ciki, ƙasa zuwa na ciki, amma ruhi ake magana, ana maganar ruhi. Guduwan wa ashiya, za a zo a yi faretin su gaban wuta kamar tsire da safe zuwa wasu awoyi, sai a maida su kuma, sai an jima sai a fito a yi faretin su. Tun da suka shiga har yau har suna nan ciki sama da shekara 3000. Allah ya ba mu labarin Fir'auna.
Wannan shine barzakh. To wasu galibi mutane ba su cika ankara ba suka falka sai sun tsinci kansu a barzakh. Sannan sai su ga cewa to ashe wai mi ma tun farko suka zo yi duniya, ba su ma san hadafin zuwan duniya ba. To tambaya, sai a ba mutum dama ya zo gyara, sai a ce ai wannan kuskure ne, ko ma ka gyara. Ya zo ya iskewa ne, ya zo ya iskewa ne. Wannan kenan. Idahum fihi mublisun. Mublisuna daga ablasa ne, yublisu, iblisu, iblisu wato wanda yanke ƙauna. Idahum fihi mublisun, sai gashi sun yanke ƙauna, sun fidda rai, ba su da wani abu da za su rataye da shi ko suke fata. Kasan mutum ya shiga wani yanayi yana fatan wani mafita ta zo mashi ta wani wuri, ko yana sa rai ko ta nan ko ta nan, yana dai sake-saken mafita, in ba nan ba nan. In ma duk abin ya kiyaye ce kila in ya mutu ya huta, ko ba haka ba ne? Yau ya zama shi ne ƙarshen tunaninsa. To su ba wannan, kuma la ya mutu fiha wala ya haya, ba mutuwa ba rayuwa, an tafi kenan. Wannan shine barzakh. Kuma Allah ta'ala ya ce duk mutanen da ake magargadi, ana jan hankalinsu, ana sauko musu bala'i, duk ba su ankara ba, to ƙarshe fa inda za su ci kansu kenan. Haka ya kamata mutum ya koma wurin Allah tun kamun dare ya mana. Mu koma wajen Allah ta'ala. Koma wajen Allah ta'ala ga yadda ake yin shi. Ba yadda za a yi ka koma wurin Allah kai kadai, dole ka zama kana da wanda ke jaye da kai, kamar yadda Allah ya faɗa. Walam yakul lahu waliyan murshida, man lam yakul lahu hakimun yurshiduhu halaka, inji Imam Ali alayhi salam. Halaka man lam yakul lahu waliyyun yurshiduhu, wanda duk bai da mai kama, mai hikimar da ke kama hannunsa ya halaka. Wannan fasara aya ne. Walan tajid lahu waliyan murshida, baya da waliyul murshid. To Allah ta'ala ka kama hannayenmu. To sai Allah ta'ala kuma har wayo sai ya ƙara kawo wani tambihi, kamar faɗakarwa ga mutum, tunda dai kamar mutum barci yake da yaƙi ya farka. To sai Allah ya kawo wannan shi ma, wanda kuma mutum baya inkari. Sai Allah ta'ala ce wa huwa alladhi
وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Wa huwa alladhi ansha'a lakum as-sam'a, shine wanda ya fara muku da ji, wanda ya nuna kenan lokacin da mutum ke shigowa duniya baya ji, saboda daga baya aka fara masa da ji. An lura ai, huwa alladhi ansha'a lakum as-sam'a wal absara, da gannai. Me yasa ya ce absar? Na bisa ido da na basira, na cikin zuciya kenan, wanda ake mai haske, wanda ke ɗauke da hasken imani, albasar wal basira. To wasu suna su duk sun makance, wasu ba amal basar wal basira, wasu kuma Allah ya karɓi na bisa kai ya ba musu basirarsu. Wannan shine muhimmi. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Makanta idanu ba makanta bace, makantan zuciya shine ga idanu dara dara amma mutum ya kasa gane gaskiya, to shine makanta. Wannan shine makanta. Har ma mutum gobe kiyama ya korafi ya ce rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. In ya tashi can sai basira ta shafi, sai ya ce Allah me yasa ka tada ni da maka idon ma ya liƙe, me yasa ka tada ni da makanta alhali ni duniya ina gani? Sai ya ce mashi kazalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kazalika al-yawma tunsa. Haka muka zo da ayoyin mu ɗaya bayan ɗaya, kai ko oho da su, ba ka ba nasita ka bance ta ba, kai ko oho da kake saurara. Wa kazalika al-yawma tunsa, haka za a saka maka yau, haka za ka zo. Ka san ko da garinku, muƙaddara rabanka da garinku shekara 2 ko 3 ko 10, rabanka da garinku, sai aka sa kyalle aka rufe maka ido aka ce gane gidanku daga bakin ƙofar gari, yaya? Bayan shekara 10 baka gari, sai aka dawo da kai bakin ƙofar gari, sai aka sa kyalle aka rufe idon, sai aka ce gane gidanku, da ya kake gani? Ba matsala, saboda an yi gine-gine, an yi ramummuka, an canza hanyoyi, an duk kai baka nan baka sani. To sai aka ce nan kiyama baka san kowa ba, ba garinku ba ne, ba garin kowa ba, kawai ga kanan kuma cikin jama'a, kuma akwai inda za a, amma kai baka gani. Su ko wanda Allah ya jarabe su da an ɗauke ganin idon, To su wa'annan gobe kiyama, kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, su za su fara ganin gara aljanna kamun masu idanu su gani.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Saboda ya ce idza akhadtu anhu karimataihi falam ajid ma u'awudu bihi illa aljanna, aw kama qala alaihi salatu wasalam. Duk wanda na kama masa karimataihi, manyan abubuwan su guda biyu, idanu kenan, to ban san me zan bashi ba in ba aljanna ba. Haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa. To ka gani malam, to sai ci shine ya fara muku da gani, ji kai da gani, wanda ya nuna kenan ji ake fara sannan a samu gani kuma. Wal af'idata, af'ida, malamai da yawa da masu bincike a ilmance sun tabbatar da cewa fu'ad ba kawai wannan ana ce ma zuciya, wannan ana ce mata fu'ad, amma fu'ad nan yake cikin ƙwaƙwalwa, nan wajen ƙiye-ƙiyen nan, nan wajen sun ce wannan memory yake ko memory ɗin ɗan adam da kwakwalwan an kasa an gida-gida ne haka, an tsaga nan, in aka buɗe kan mutum zaka ga kaman zigzag haka, kaman zip in aka tsaga, to nan taka sunan za ta to kowane da nasiya tana nan. Nasiya ita ce wadda ke yin ƙarya ko gaskiya, daidai nan take wurin goshi. Af'ida nan take, wannan af'ida ke memories, shine ya sama muku memories, memory na wanda za ku iya kiyaye abu, a faɗi abu tun shekara 10 sai ka tuna shi, ka gan shi ma ga yana. Af'ida kenan. Wannan kuma alƙalbus sanawbari sunanta kenan, alqalb as-sanawbari, markazi ne na jini da halba jini da kuma ɗaukan saƙonni da sauransu. Amma fu'ad yana nan, shine idan aka rasa ma mutum shi, shikenan sai ya zama ya samu lalura, sai a kai shi gidan masu hankali a duba shi, ko saboda an cire af'ida din. Kaga in zuciya ce, ai kaga zuciya kamata ko ta cire ko ta lalace ko wani abu, amma zuciya na ta halba jini lafiya lau, amma ya rasa af'ida. Af'ida daban take, nan take memory, ya ce bai da kwalwa ko wani abu kama da haka. To shine ya sama muku wannan, in ba ku san shi ba, ana gaya muku shi ba ku san shi ba, to shine wanda ya samar muku da ji da gani da af'ida. Kalilan ma tashkurun, kaɗan ƙwarai kuke gode ma Allah. Kaɗan ne ƙwarai mutane ke gane wannan baiwoyin na ji da na gani, kaɗan ne mutane ke ankara baiwar ji da baiwar gani, kaɗan mutane suke ankara. Kun san mutum baya ji bai da balance. Idan mutum baya ji to za ka ga kamar yana tangaɗi, yana tafiya yana tangaɗi, saboda baya da balance. Wannan jin da mutum ke yana bashi dama ya iya tsayuwa ƙafafunsa tangarau. To uwa uba kuma gani, ko ba lura ba. Qalilan, kaɗan ne ma ƙwarai, tashkuruna kuke godewa Allah. Mana kaɗan ne kuke amfani da waɗannan gaɓaɓuwan inda Allah ya ce, shine ma'anar tashkuruna. Ba kawai kun gode ta fatar baki ba, a'a, kaɗan ne kuke amfani da su wurin godiyar Allah. Mutum nawa ke amfani da wannan af'ida ɗin ya haddace Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan su zama masa shiriya da fitila? Mutum nawa ne ya kula? Maimakon haka sai ya haddace waƙoƙi da kaɗe-kaɗe da maganganu iri-iri. Wannan abu yana shaƙewa. To wannan kenan. Mutum nawa ne kuma yake godiya ga idanun nan da aka bashi, da yake gani da su ko gane-gane da su? Sannan kuma duk abin da yake gani ne dama ya kamata ya gani bisa shari'a, bisa ka'idan shari'a. Duk abin da mutum ya tambayi kansa, duk abin da yake kallo da idan nan san shari'a ta bashi dama ya gani, ko akwai inda ta sa masa burki? To kaɗan ne suke tsayawa inda aka sa masa burki. Wannan jin da aka ba mutum ya kamata duk abin da ya ga dama ya ji, saboda yana da burki. To wanda ya tsaya inda aka sa masa burki, to shine ya gode ma Allah da wannan ni'ima din. Wanda kuma ya sake shi ba kaidi, to lalle bai gode ba, bai gode ni'imar da aka yi masa ba. An lura. Qalilan ma tashkuru. Wa huwa alladhi dhara'akum.
وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Wa huwa alladhi dhara'akum fil ardi, shine ya halice ku a doron ƙasa. Dhara'akum, ya kirkire ku, ya samar da ku, fil ardi, a cikin wannan ƙasa din.
Wani wuri ya ce wasta'amarakum fiha, ya raya ƙasa da ku. An lura ai. Shi sanya shi musulunci mutane yake rayawa, su kuma mutane suke raya ƙasa. Eh, shine ka'ida. Shine ka'ida. Mutane, musulunci mutane yake rayawa. Shi za ku ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama kullum in aka gama sallah asubahi sai a ce to ga ganima ta zo daga wuri kaza, an samo ganima ga ta nan tari, sai a fito duk a raba ma mutane. Su ko mutane sai su ɗauki wannan ganima sai su yi amfani da ita su buɗe shaguna, su ƙara faɗaɗa kasuwancinsu kamun ka ce mutane sun abin nan. Amma shi tsarin bature wannan da muke rayuwa cikinsa, shi kuma ƙasa yake rayawa yana kashe mutane. Sai ya muku gine-gine kuna jin yunwa, ya sa muku lantarkai kuna hamma, ha ga lantarkai ko ina fawo suna ta haske. Shi ko tsarin musulunci mutane yake ginawa, su kuma mutane suke gina ƙasa. Ya ce wasu ta'amarakum fiha, ya rayar da ƙasa da ku, ma'ana ku yi amfani da ku wurin raya ƙasa. An lura ai. So wa huwa alladhi zara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun, sannan kuma gare shi za a tashe ku, ma'ana in an gama duk wannan abin da aka yi za a mutu. Tun ana mutuwa ɗaya ɗaya ana zuwa ta'aziyya, har ma ba wanda zai je ta'aziyyan wani, har ma ba wanda zai rufe wani, za a zo ma inda ba mai rufe kowa, saboda za a yi busan da kowa zai mutu. Reras gawaki ga suna su zauna ma sha Allah yadda Allah ya so, shekaru masu yawa za a yi wani ruwa mai danko, wanda shi wannan ruwan in ya jika ƙasa sai kaga tana ɓarewa, mutane na fitowa. Kamar yadda ka san shuka, yanzu da an yi shuka aka yi ruwa, da an yi ruwa ɗaya biyu kamun mutane masu shuka za ka je ka iske hakukuwa duk sun ɓare cikin ƙasa suna fitowa. Haka ɗan adam zai fito. Ruwa za a yi, sun ce wajen na kwana 40 ana ruwa ba yankewa, ƙasa ta jiƙa sai kawai kaga tana kumbura, sai kawai kaga mutane na tasowa, kowa ya taso yana kakkaɓa ƙura ƙasa, haka za a taso. Shine wa ilaihi tuhsharun, duk ku gama rayuwan ku gama komai wurin shi za a tara ku, da na farko da na tsakiya da na ƙarshe, duk baki ɗaya za a taru gaban Allah ta'ala. Kai ka san ku ko mutanen garin ku kawai aka tara wuri ɗaya, kai ka san akwai matsatsi, akwai matsatsi, ballantana mutanen jiha, ballantana mutanen ƙasa, ballantana mutanen Afirka, ballantana mutanen Asiya, ballantana a ce duka ne, ballantana kuma a ce da na farko ne da na tsakiya da na ƙarshe, da maza da mata da yara da kowa da komai da dabbobinsu duk an taso, ba matsala. Da irin wannan ne za ka ga wasu ana tashi sai a yi gidajensu da su je su huta, sai yan aljanna sun zo sun shiga su ce kuna nan, ce ai muna nan tun an gama hisabi, ina aka aje mizanin, kai ta ina ka bi, kai ma ka bi ta kan siradi ka wuce. Eh mana, saboda sun san me suka zo yi duniya kuma sun yi, sun tashi tsaye sun yi abin da suke, abin da ya kawo su, kuma ba su rasa ci ba su rasa ba, ba su rasa arziki ba kuma. Saboda kai shikenan suna gidajensu. Haka su ma wasu kuma su ma aka sai su kuma su wasu ma za a zo ne da akwatuna na garwashi. Garwashi, an san garwashin wuta? To shi za a fafare a yi akwati mai abin nan fi amadin mumaddada ko lokaci mai tsawon gaske za a sa su cikin wannan, ana tashi sai a sa su a rufe a shafe, sai a maida su ƙurya can ƙarshe a aji. Wala yu'zanu lahum bai atadiru, ba a ba su dama ballantana a karɓi uzurin su. An gama duk komai an sani nasu, an san inda suka yadda suka cancanta, ba ma ba a ba su dama su kare kansu ba. To ka gani ma. To har wa yau in ba ku gane wannan ba, ga wani ƙari. Wa huwa alladhi
وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون.
Wa huwa alladhi yuhyi wa yumit, shine wanda ke rayarwa yana kashewa. Shi ke rayarwa. Wannan ilimi har yau ya kasa cimma wannan matsaya din. Na ga wani documentary na likitoci suna ta ƙoƙarin su gano yaushe rayuwa ke haɗuwa da mutum a cikin cikin mahaifiyarsa.
Amma har yanzu ba su kai ga wannan natija ɗin ba. Sun sa kamarori, sun sa bincike yadda wani sakan ne rayuwa ke haɗuwa da mutum lokacin da zai fito duniya. Allah ya hana su su gane. Wa huwa alladhi, ya bar kansa, wa huwa alladhi yuhyi wa yumitu, shi yake rayarwa kuma shi yake karɓan rai, shi yake kashewa. In kaga an mutu shine, amma akwai sababi. Ba yana nufin kawai in wani ya kashe mutum ba sai a ce ai shikenan, tunda Allah ya ce dama shi ke kashewa da saboda ka ya mutu. A'a, yanzu duk wanda suka kashe mu a Zaria ai an san su ko? Yawwa. Kuma an sadda suka yi, mala'iku na ɗaukan hoto da kalmomin bakin su, kuma su adadin mutum wanda ya kashe duk suna na rubuce. So kaga shine sababi. Nan Allah ya kawo ƙarshen su, ba su wuce ran nan. Amma waye sababi? Su. Saboda haka su za a tambaya. In Allah ya bar mu mutane rayuwa, kowa ya abin da ya ga dama, ai ya zama fauda kuma ya zama chaos, ya zama hargitsi kuma, sai kowa ya kashe kowa ya ce ai Allah ne. Sai Allah ta'ala ya sanya akwai ƙawat, akwai diya, akwai sakayya, ma'ana a rama ma mutum abin da aka yi masa. Akwai kuma diya, in an yafe a biya diya, saboda mutum ya san cewa wannan shi ma mutum ɗin ba nasa ba ne, na kansa, na Allah ne shi. Allah rai. Wa huwa alladhi yuhyi wa yumitu wa lahu ikhtilaful layli wan nahari, canzawar dare da rana da muke gani nasa ne, shine. In ba ku san shi ba, shine. Shine yanzu shi nan da wata ɗaya da ya gabata, dare ya zama da tsawo, rana ta zama gajeruwa. Amma yanzu dare na ƙara tsawo ko? Kai, dare na gajarta, rana na ƙara tsawo yanzu daidai wannan lokacin da muka shigo bazara. To wane ne yake yin wannan ba fashi, ba ƙaƙƙautawa, ba ya kuskure? Wal ikhtilaful layli wan nahar, sabawan dare da rana. Muna nan yanzu zuwa nan da awa ɗaya mun shiga dare. Waɗansu kuma yanzu gari ke waye musu, waɗansu 11 na rana yanzu, waɗansu kuma yanzu kaman azahar ne yanzu in kai yamma na yanzu wajen azahar, wajen azahar. In ma ka ƙara yamma ƙwarai can wajen 11, 12 na rana ne yanzu. In kai gabas nan da nisa, dare ya daɗe da yi, ana maganan alfijir kenan. Wasu yanzu suna sahur ko suna gab da yin sahur. Aikin waye wannan? In ka san inda hannaye da yawa ne suke yi, da an samu matsala. Inda hannaye da yawa ne, sai wanda ya ce ni yanzu zan hudo rana, ya ce ni ko ban tashi hudo ta ba. Ai kaga karo kenan ko? Yawwa. To wani ya ce wa'annan mutanen ba su jin magana, na sa su sun ƙi, saboda haka gari bai wayewa, sai a yi ta zama shekara 10 rana ba ta fitowa, saboda mai shi ya yi fushi ko? Yawwa. Wani ce a ni mutane na wannan mana biyayya, sai ya fudo rana, ita kuma ta zauna wata 6 ba ta ba. Amma da ke shi kadai ne, sai ya karkasa ya sarrafa, kuma ko ina suna mora. Yanzu muna cikin bazara, amfanin mu ce wannan bazara. Yanzu wasu suna can suna girbi, su kaka ta yi suna girbi. Wasu kuma yanzu suke sharan gona za su fara shuka. Wasu kuma yanzu kankara take sauka za su yi suno, su kuma sanyin su ya shigo. Ko ina in ba ƙarfi ɗaya ne ke yin wannan ba, ai da an samu kwamace alama da kaji wani na kuka ko yana complain, komai yayi daidai. Amma aka ce ikon na wasu ne suka raba, to lalle da an samu matsala. Ke afala ta'qilun, ba ku da hankali ne? Eh, ba ku da hankali. Hankali ba ana nufin irin wannan namu ba na dabbobi, wanda in kai tarayya da dabbobi. Dabba ta san ɗanta, ta san gidanta ko? Ga su nan nan tsuntsaye, tantabaru, yanzu nan marece na sun ta kowa ta yi shekarta ta irin nasu hankali. Dabbobi sun san gidajensu da sauransu. Mun san 'ya'yanmu, mun san gidajenmu, mun san matanmu, mun san danginmu da sauransu. Hankali na gane daidai da ba daidai ba shine ake maganan wannan. Afala ta'qilu, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Mun saukar da shi littafi na larabci saboda ku samu hankali. Ba su da hankali? Suna da 'ya'ya, suna da mata, suna cin kasuwa, suna rubutu, suna karatu, kofi suna yi. Amma sai aka ce ba su da hankali. Hankalin mi? Hankalin daidai, sanin daidai, gane daidai. Mutum yayi daidai ya san in ba a addini ba ka samun wannan. Addinin musulunci ne kawai kake da wannan. An lura ai. Yanzu in an tashi daga nan yanzu misali muka kama hanya Akan hanya mutum nawa zai maka tsoki, mutum nawa za ka yi matsoki wurin shiga gizagizai da babura. Hankali ya nuna in ka taho ta wannan hanya, wannan ya taho, to ɗaya ya tsaya ɗaya ya wuce, shine hankali na sanin daidai ko? Amma sai a ce lokaci guda ake so a shiga kuma lokaci ake so a fita. Kaga akwai hankali amma ba na sanin daidai ba. Hankoransa na gida, hankalinsa na gida, hankalinsa ya tafi gida, hankoransa ya isa gida, amma me zai haɗu da shi hanya bai sani ba. In an zo wajen shiga shatale-tale ko rawun ɗin nan, aka in ka zo wanda ya shigo sai ka saurara masa sai ya shige a ka'idan nan kenan, amma Nijar kai za ka shige. An lura ai. To wannan ka'idan shine sanin daidai, ka tsaya inda. To wannan shi mutanen mu nan an rasa wannan. Mutanen mu lalle suna da hankali amma ba san daidai ba. Da yawa ba san daidai ba. Ma'ana ya kamata, bai kamata in yi wannan ba, ya kamata wannan ya kamata in yi. Wannan mutanen mu lalle akwai sai an yi orientation sosai. Ana buƙatar orientation. Sai ga mutum kamar ya san daidai, sai ga bai san daidai ba. Sai wani abu ya haɗa. Wanda muna magana da wani ɗan boko, wani ke gaya mashi, nake ce mashi, kai sai ka ce a zaɓi mutane na ƙwarai, a zaɓi mutane na gari. Kullum kai maganan ka shine wai in aka zaɓi mutane na gari, su waye mutane na gari? Wai su waye? Na ce ka je kasuwa ka ga yadda ake banke-banke wurin shiga da fita? Ya ce ya je ya gani, wannan ya shiga gizagizai, wannan ya shiga na wannan, kai malam ka banke da sannu malam ka haka haka. Ka je tashar mota ka ga yadda ake hawan mota, yadda ake wannan gabas, wannan yamma, wannan kudu, wannan. Ka je gidan mai ana layin mai, kaga kowa yadda yake. Wannan fa su ne 'yan Najeriya. Su ne cikin wa'annan hargitsatsun ake samun soja da ɗan sanda da ofisa da kaza da kaza da kaza. Eh, na kake ban za a yi hankalin kuma ta ina za a yi shi? Wa'annan hargitsatsun ne a gidan mai da kasuwa da tasha. Su ne kuma sojoji, su ne 'yan sanda, su ne ofis, su ne kaza, su ne kaza. To ina za ka samu hankali na ina? Ana oriented din hankali, ana oriented din mutane ne. Ana karanta da mutane me ma'anar hankali, wannan wanda Allah ke faɗa, la'allakum taqiluna. Hankalin sanin daidai, hankalin sanin shari'a shine hankali. Wannan hankalin tasha da kasuwa da kan titi. To wane ne na kirkin da zaka zabo? Don da ka zabo shi wannan ne da yake kuka ci kasuwa tare, ko kuka je tasha tare, ko kuka je gidan mai tare, shi ne fa ko aka zaba ya je majalisa, shi ma wancan na can, duk suka zo suka haɗu a majalisa. To me kake tsammani? Rashin hankali. Saboda sun rena, sun rasa hankali, sun rena mutane hankali. Na ga sun sanya a budget wai an sa ƙwan lantarki, wannan sandan lantarki, wannan sola ko ake cewa sola, ko miliyan 60 da nawa aka yi kowane sola ƙwara ɗaya naira miliyan 60 da nawa. Bohol biliyan 1 da wani, kowace bohol ta kama naira biliyan 1 da wani abu ne, wani mai kama da haka nan. To kaga da yake hargitsatsun ne kuma suke wakiltar hargitsatsu, ba wanda ma ya damu. Ya to ai to hankali iri ɗaya ne. Allah ya sauke, muna iya da zango da insha Allah mu saurari gaba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Eh, insha Allah.
Salatu ala.